Harin Allenby Bridge wanda ya kawo sanadiyar rasa rayuwar sojojin ƙasar Isra'ila mutum biyu. Ƙasar Isra'ila a halin yanzu na tunanin ƙara tsaro da tsaro a gurin mai matuƙar muhimmanci a gare ta tsakanin yankin ƙasar Jordan da kuma yamma da kogin Jordan. Bayanai sun tabbatar da cewa gadar ta Allenby ta taɓa fuskantar wani hari a cikin shekarar 2024, yayin da wani ɗan asalin ƙasar Jordan ya buɗe wuta akan sojoji masu tsaron iyakar ƙasar ta Isra'ila tare da halaka mutum uku. Wani dalili ne sanya aka rufe gadar har na tsawon kwanaki 3 kafin daga bisani a sake ƙara buɗe ta a karo na biyu. Mahimmancin gadar Allenby: wani ɗan jarida daga Al Jazeera ya ayyana cewa Allenby ya kasance guri mai matuƙar tsaro wanda aka sa alamar tambaya akan yadda ɗan bindiga a jiya ya tsallake dukkan tsaron tare da farmakar sojin ƙasar Isra'ila mutum biyu, wanda zuwa yanzu aka tabbatar da cewa sun riga mu gidan gaskiya. An ayyana Allenby a matsayin ita ce wata gada guda ɗaya tilo wadda Falasɗinawa daga yankin Palestine ke bi domin ƙetarawa su bar yankin zuwa yankunan ƙasashe na waje. An ayyana cewa Falasɗinawan ba su da damar yin amfani da filin jirgin sama na Ben Gurion Airport, sannan kuma ƙasar Isra'ila ba ta amince da gina filin tashi da saukar jirage a cikin yankunan na Gaza ba. Falasɗinawa dai ba su da wata hanya ta sufuri face su bi ta wannan gada domin ficewa daga iyakokin ƙasar ta Palestine domin ziyartar wasu ƙasashe na ƙetare. So amma a cikin wani labari guda, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na duba yiwuwar dawo da ayyukan soji a babban air base ɗin na ƙasar Amurka wanda ta janye daga cikinsa na Afghanistan, wanda ake ayyana da sunan Bagram Air Base. A cikin wata zantawa da ya faɗa tsakaninsa da takwaransa na ƙasar Birtaniya Starmer, shugaban ƙasar Amurka ya nuna yiwuwar sojojinsa su koma yankin na Bagram Air Base tun biyo bayan shekaru 4 da ficewarsu, wanda a halin yanzu barikin sojin ya koma hannun mayaƙan Taliban wanda suka ayyana kafa gwamnatinsa a ƙasar ta Afghanistan. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana wannan jawabi ne inda ya ayyana cewa gurin yana kusa da wuraren da ƙasar China ke sana'anta makaman nukiliya, inda ya ce zai fi buƙatar cewa sojojinsa su koma wannan guri kusa da dakarun sojin ƙasar ta China. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana matuƙar buƙatarsa na ƙara mayar da sansanin hannun sojojin na ƙasar Amurka, ta yadda ya ayyana cewa tafiyar awa guda ce kacal za ta kai ka wuraren da 'yan ƙasar China ke sana'anta makaman nukiliya. Shugaban ƙasar ta Amurka Trump ya ƙara da cewa Amurka na buƙatar sake komawa wannan sansani, kuma zai yi magana da gwamnatin ƙasar ta Taliban domin samun wannan dama. Ya ayyana cewa ɓangare guda ƙungiyar mayaƙan Taliban, ko kuma ce ƙungiyar gwamnatin Taliban, na buƙatar tattauna da wannan da ƙasar Amurka dama tun a baya. Yana ganin wannan abin zai iya zama wata sahihiyar hanya da za ta buɗe ƙofar tattaunawa tsakanin mayaƙan ƙasar na Taliban da kuma gwamnatin ƙasar Amurka akan samun damar samun komawa ƙasar Amurka wannan yanki na Bagram Air Base. Ayyana cewa ficewar sojojin ƙasar Amurka daga Afghanistan a shekarar 2021 a lokacin mulkin shugaban ƙasa Joe Biden ta kawo ƙarshen faɗuwar mulkin da shugabannin ƙasar Amerika ke goya baya a lokacin, inda mahukuntan Taliban suka ayyana kafuwar mulkin su a ƙasar. An ayyana cewa an kashe akalla sojojin Amurka mutum 13 tare da mutum 170 a wani babban harin bom da ya tashi a Kabul. Ayyana cewa da ƙyar aka fita da ɗaruruwan 'yan ƙasar ta Afghanistan daga ƙasar, yayin da a ɓangare guda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗora irin wannan alhaki na ficewar sojojin ƙasarsa daga Afghanistan akan gwamnatin ƙasar ta Amurka lokacin da shugaba Joe Biden ke jagoranta ƙasar. Kamar misalin irin wannan harin ma wanda ya wakana na mamayar da ƙasar Rasha ta yi a yankunan Ukraine, shi ma shugaban ƙasar ya ayyana wannan al'amari a matsayin gazawa na gwamnatin shugaban ƙasar da ya gada, wato Joe Biden, a hukumance. Ko da yake a ɓangare guda an ayyana cewa an samu ci gaba tsakanin tattaunawar gwamnatin ƙungiyar Taliban da kuma ƙasar Amurka biyo bayan wata tattaunawa a baya wadda ta kawo ƙarshen tare da sakin wani sojan ƙasar ta Amurka wanda aka sace a cikin shekaru 3 da suka gabata, inda aka ayyana za a yi wata babban musayar fursunoni tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma gwamnatin ta Taliban.